Ɗan Yarbawa.
Eh? Mun gari wannan ka gaji da ke fa.
Yo, kin gaji ki tafi mana ko kuma ki mutu. Tunda ka gaji da gari ba sai ki mutu ba.
Magana wannan banza kenan. Kai ne za ki sai wai kai ki mutu. Wannan ko magana wannan wanda ka yi ya lalace maka zuciya fa. Mu ba ka so wahala.
Ɗan Yarbawa. Ɗan Yarbawa.
Menene?
Ana ga yaƙi kana ga ƙura. Ban ji abin da kin ba fa shi ba. Maganar cewa ka koma za ka gari ya ishe ka ba ruwanmu. Ko ka zauna ko kar ka zauna. Mu mun san duk wasu rigingimu da na tashin hankali da ake kawo waɗannan dama ba masu neman a zauna lafiya ba ne. Ko ba haka ba ne ba su?
Ni haka ne, ni ka san abin da yake damuna?
Me yake damun ka?
Wato abin mamaki ne nake ji ana faɗa. Wa an shayi biro ta shiru gaske ne?
Assalamu alaikum.
Eh,
Yawa, easy, easy, easy.
easy. Kyansa.
Na gajiya.
Salama. Kai, dan wan soja marmari da
Lafiya lau.
Kai fera mana.
soja marmari.
Ye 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 ye.
Ye for wetin?
Ye ye ye.
Kai, ai je waya kai. Am I your mate? Sa'an ka ne?
Sai ki je ki sha asidin ki zo ki dinga gwada mana ƙarfi mu fa mun sani.
A
An shi a shaɗin ma tuwo kike raba. Zani kike daura tuwo haka eh haka maka ce.
kai ba so. Me? Tuwo?
Okay, okay.
Ni kake gaya wannan maganar?
Wannan sai lalace hannu.
Ka daina biye masa.
Wannan magana ba sani.
Sai ka ƙarasa laifi ba naka ba in ka
Kai maganar da nake.
Ina zuwa ke ki bari ba magana kumburo we kina magana kumburo ya kama mutane shiki.
Eh, ne ga Ibro ta zama mutum da kirki yanzu. An shi ta
Magana ba sani wancan ki baka kuɗi gari rogo wode ka so ka kirba.
Eh, to ina zuwa. Kuma kuwi saboda an ce Ibro ya shiryu ya zama mutumin kirki sai
ba ma wata shiriwa ne. Ba ma wata shiriwa ne.
bai shiryu ba, wa yake shiryawa?
Allah ne yake shiryawa.
Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wanda duk Allah ya shirya ba mai batar da shi sai Allah. Wanda Allah ya batar ba mai shiryar da shi sai Allah.
Kuma sai mun faɗa.
Don Allah ya shirye shi za ku yi.
A bayan da za mu yi, amma
A ce wai wannan abin da za a yi sai dai in kai kai saboda Allah da Annabi, Allah kuma ya shirye mutum ana murna, ana murna abubuwa sai daɗa koma baya suke. Allah ka rufa mana asiri, ka taƙaita mana wahala. Saboda Allah mutum dai rufin asiri komai na duniya, an mutum ya kuskure sai a masa gyara. Da ka koma gefe ka yi da shi komai na duniya mutum fa. Ba amu alaikum salam.
Na ga ranar da za a ce yau ga kin tsaya kin shiru ko kuma a'a maimakon wannan surutun da kike yi ya kamata a ce salatin annabi kika sa a bakin ki.
San da dawa a ram. Sallallahu alaihi wa sallam.
Amma ke ce sai a ce ba matar malami ba.
Ki kyauta yanzu zuwan da kai saboda Allah ba fa mita nake yi ba. A ramma. Ni abin da nake faɗa na ce yanzu wanda kai ai ya dace a ce an kawo maka abinci, amma komi ba za ka ba da shi da wuri ba.
Kuma ke har abadan abadina baki da basira, baki da tunani, baki da karatun ta nutsu. Ya kamata ku mata musamman ke a matsayin ki na matar malami ki ringa koyi da matan annabi har abadan abadina shi ne yasa ku mata a haka kuke ba a haka kuke ba.
Ba zan sa ko
Ku ringa matan annaba ko su samu ko ba su samu kullum a cikin godiyar Allah suke.
To mai gida, dole ka gode ma Allah, amma abin da cikinka zai ci, ciki fa. Abin da cikinka zai ci ba dole ka yi bincike ba. Yanzu hayaniya na yi, in dai wajen wannan ne Allah huci zuciyarka. Ba abin da zan ce ni dai Ubangiji Allah rufa mana asiri. Dama ai mai kuskure ne. Amma aka kira mutum aka ba shi shawara, dama ai gara ka gaya mar a gabansa da ka yi da shi a gefe.
Billahi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Duka Ubangiji Allah zai ɗaukaka mu kan abubuwa na alheri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni zan je masallaci.
To Allah taimaka.
In an samu abincin an gama da wuri. Ya ne, ya ne, ya ne. Yayi, yayi, ɗaya, ɗaya, ku ɗaya.
Karatu nake wani.
Ya karatun naka yake?
Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu.
To ku gane. Karatun Qur'ani ba karatu ne na wasa ba. Kuna ji da kyau? Abin da ba a so zai afku. Idan kuka lura, ba abin da gwamnati ta fi ƙarfafawa a kansa irin karatun ilimi na boko. Kuna ji da kyau? To mu ɗin babu wanda mu muka sa a gaba, ba mu da wani tsayayye wanda ya huta Allah. Kuna ji da kyau? Saboda haka dama an halicce mu ne dan bauta Ubangiji. Mu babu hanyar da za mu bauta masa in ba wannan abin muka koya ba.
Haka ne ma.
To idan kula yanzu malamai mutuwa suke, to ya za a mai da gurbin malaman da suka mutu?
Dole sai mun yi karatu.
To saboda haka sai a zage. Kuma an je bara dan Allah dan Annabi ban hana a ci ba, amma an ci dan Allah rinka kawo min nima. Kuma ba kwa yin ɓangaren gidajen da aka fi dafa shinkafa, ba kwa yin na haka. Wanda wannan ba ku gani da dumame ya fi daɗi. Haba. Ko ka ba da gidajen alhazan alhazan nan. Kai yanzu ka daina kai wa hajiya rubutun ne? Na kwana biyu ba ka kawo shinkafa. Ko a titi kuke cinye ba? To ai fatiha. Salati goma goma ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Dan Allah dan Allah ba rinka kawo.
Baka haƙuri garin rogo wanda ka
Ya ci ubansa garin rogo. Kar ka sake mun maganar garin kwaki.
Mo dana wannan baka so fa Allah. Tude o ya.
Menene? Menene?
Allah ba ni haƙuri.
Allah ba ni haƙuri. Don't tell me nonsense. Mu baka yi fada.
Allah ba mu haƙuri.
Ajiye waya. Waya.
Okay, ta Sai da anjima.
Find your way. Find your way. Ba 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 ba. Find your way. Find your way. Na zo kanka.
Kwai.
Kai, me kake faɗa?
Har zan iya maimaitawa.
Maimaita abin da ka faɗa.
Shi ɗin ma kuɗin garinsa ne, mun san komai, dan kar ka bashi ka ji kunya.
Ai, a cikin ku akwai mai ƙarfi ko? To ya kwata masa.
Akwai masu ƙarfi.
Ko ya karɓar masa. Sanin banza mutane. Mutane ba abin da kuke yi.
Ya dare.
Salamu alaikum.
A ba walle.
Na gwamna ga rawa ga ya.
Wallahi,
Wanda wa zaki bani sanda na ko?
Ba za ba ka ba.
Bani su dora na.
Ba ka ba.
Lafiya lau. An ji kunya wallahi a cikin
Yalla bai da karawar dajin ake ne.
Da karawar ƙwace dai.
Kai. Na ga alamar ka baka da hankali, riƙe min nan wannan. Irin ku dama nake tafiya da allura. Kace me?
Sai kike Allura?
Kace me? Kace me?
Kai dara kai.
Gabara dan wannan. Gabara. Allura zan yi ma.
Allura ni na je soja ne?
Allura zan yi ma.
Kashe na je soja?
Gaba.
Kai wanda gaba
Allura sai ki ce
Gaba. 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 Gaba.
Wannan bai sa.
Yaya?
Kaman ya Kai kuma fa.
Kai kuma fa? Find your way.
Ba na To haka shi ka Ba sai ka tura ni.
Nema hanyar ka. Nema hanyar ka juya. Ka juya to juya. Juya!
Gwamnati ka Ka ce baka biya.
Juya! Banza.
Yalla.
Me ta tsina ma bai kwashe ba, hoto na i gani ita ya tuba.
Kwarai kuwa an yi haka.
Fadan Shagamu ba hoto na aka gani ba, Hausawa suka yi nan, Yarba suka yi nan, fadan ya rabu.
Har yau har gobe kuwa. Yakin waju kuma ya kai ka raba.
To sannan waɗannan ƙananan yanyan.
Allah bai don Allah an ka karɓo fansho taimaka min da fan 10.
Murjin zare ba na magani. Kai ma kanka ta min da hankali.
Allah huce zuciya.
Sai an jima.
To madalla.
Madalla.
Huta lafiya.
Yawwa.
Ya ne rigimar da aka yi ta ya gawo. Kai. To wani soja da kai yaki. Rigimar da aka yi ta ya gawo ba aka ce a Gwammaja aka ɓoye ya layi yan kotu. Salamu alaikum.
Mai gida? Amin alaikum.
Me kike yi a ciki ina ta sallama kamar baki na
Kwance nake mai gida.
Ta yi bacci. Ai ku sai bacci.
San da dawo.
Kai amma fa ana rana wallahi. Damuna a yi ruwa a yi lamshi a yi rana.
San da dawo.
Yau Lafiya lau.
An dawo kalau?
Wato sha'anin garin ne gaba ɗaya ni na fara rasa kansa wallahi.
Kamar yaya mai gida?
Harkokin samun na abinci.
Abinci mai gida.
Sai ka ba ki manta ba na aibanta zan yi tafiya. Ko kuwa?
Kamun mai gidan.
To wannan tafiya dai nesa ta zo kusa.
To tafiya ta zo.
Insha Allah tafiyar nan yau zan yi. Tunda ba bashin kowa a kaina ba wanda yake bi na bashi. Kin san shi ba babban alheri yau a ce ko da ba za ka bar gari ba kana zaune lafiya ba bashin wani a kanka. Domin bashi dole ce take sa ake cin bashi.
Gaskiya ne mai gida.
Bashi da daɗi.
Na yi ga daɗi ko bashi ai daidai.
To wannan tafiya yau zan yi ta.
Yau yau.
Eh.
To.
Maganar gyaran gida na yi daidai iya ƙoƙari na.
Gaskiya.
Yaron nan Malam Rabi mai itace na bashi kuɗin itace. Kullum za a riƙa kawo miki kai biyu.
To.
Sannan wannan Ubaliyo mai ruwa, Ubaliyo goro yaron nan na ƙofar yamma.
Na ji dai na.
Kullum zai riƙa kawo miki ruwa shi ma kai biyu.
Mai gida.
Kina ji na yi da kyau.
Ina jin ka mai gida to ya na iya.
Kayan abinci ko dama gashi nan daidai gwargwado domin tafiyar ina sa rai zan yi wata 2 ba kaɗan. Kwana 40 da wani abu eh.
Kwana 40 da wani abu mai gida.
Zo Allah zo annaba ga amana nan ta gida a hannun.
To mai gida ba komai ya.
Ki kula da gidan nan. Ba ɗa ne da mu ba jika ne da mu ba.
Haka shi ake yi.
To ni yawan mafarkin fitan nan da nake yawan mafarkin fitan nan. A wani mafarkin ma na je wai ga kuɗi nan an nuna min su ana wani ciniki.
Allah.
Na ce Allah zai kawo ni kan wannan arziki.
Sai maza mu warke mai gida.
Sai to ke dai kawai ban da addu'a sai ki addu'a. Ubangiji Allah ya da mu lafiya.
Ya da kai lafiya.
Kafin ki ɗauko min kaya na bari in ba ki ɗan kuɗaɗen cefane.
Mai gida wannan kuɗi to.
To da ban da su ba haka za ki haƙura ba abin da kike da shi shi za ki ci. Ga waɗannan jaka 2.5 ₦500.
To mai gida.
Yawwa. Saboda ɗan kwanje-kwanjen sa ya saye kayan abinci da ina jin don Allah da har da ba ƙari ya ba.
Akwai kayan abinci.
In ma ya ƙare dabara ku ta matan ke kika san wanda za ki yi.
To mai gida Allah ya da kai lafiya.
Ta ɗauko min jakata.
Wannan bakin ciki.
Ba ya zan yi ke ki zauna ne in zauna.
Mai gida.
Ba a san tafiya ka ji kuka za ta yi. Ban zauna ne mu je ne.
To mai gida an ka danna me za mu ci?
Yau to ai na ce ba kya faɗa ba. Kar ki ga na ɗaya farkon kaya ba zan wuce wata 2 ba kaɗan ba.
To mai gida a dawo lafiya.
Ai mana addu'a.
To Allah ya
Yo Allah ki kula da harki da gidan nan.
To Allah ya da
Gida ne kuma na haya zo Allah zo annabi ko da abokan zaman ki za su zana gidan nan ba ruwanki da kowa.
Mai gida Allah ya da Allah ya da kai lafiya.
A dauna lafiya yadda aka saba zama.
Allah ya kiyaye hanya. Allah ya tsare ka da sharrin mota.
Amin.
Allah ya tsare da zai Allah ya raba ka da mai
Zan fita wurin yaron nan Iliya dan Union.
To to Allah ya kiyaye Allah ya raba ka mota da mai tsautsayi.
Shi yake sa na mota.
Allah ya
Ba ma zan hau da mai tsautsayi ba. Ai suna kama.
Alo, mai ganga ya kudu.
Lafiya.
Dide? Ko kina wannan ɗakin nan? Dide?
Na dawo. Sai kullum daga kwanciya sai kwanciya. Sai shi fuda min ita nan zuwa Allah zuwa ne. Ba na son hantsin nan ne saboda wai ba mai gida na dawo ba mai gida sanin da zuwa babu komai. Ayyo Allah na. Allah da ciki na. Na ce na dawo.
Gaskiya mai gida, al'amarin nan naka ta fara isa ta gaskiya fi sabilillahi.
To.
Kai kullum dare in ka fita kenan ba za ka dawo gida da wuri ba.
To ke nake ji?
Kullum dare ba za ka dawo gida da wuri ba, sai tsakan dare tukuna ka tawo gida. Ba dole rai ne ya baci bai dan amfani kana tare da miji. Amma sai a fita yawon shi sai cikin dare tukuna ya tawo gida.
Shi nake gaya miki. An ƙara min mukami a askin nan. Ba ni certificate. Yanzu aski ko da daddare ne ma sai in yi.
To kai mai gida, wai har aljanna kake a aski ne? Cikin dare fa sosai. Ka ce wai kana aski. Ban gane wannan askin ba.
Za ki gane ni. Amma dai kin ga miya ta canja ko?
Duniya ta canza kwanan nan ka kasa zuwa gida da daddare.
Awo. Wanda ya kai shi ne yake tashi ana ta toye-toye. Wai. Ɗan kin ɗan dumama don Allah ɗan zubo mu.
Ba kuma mai gida.
Da na sani ma ni da kosan nan na saya.
Da na gane kuma ya wuce. Ka san ana ta Allah ya raba mu da na sani. Ai ba daɗi.
To don Allah ta yake ɗan dumama kin ji?
To me zan dumama maka?
Don Allah ɗan dumama. Cewa da dai kai. Zai kuɓe wannan ban gaya miki kaman bargo aka sa a ciki jiya.
Shi ɗin da aka sa a ciki mai gida.
Garin jiya na kusa da a garin su da faɗuwa na kusa da yawa ya ɗana rauni. Don Allah ɗan DJ. Gari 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 ba mamaki don Allah ɗan.
Haka dai ka ce mai gida.
Wai ke da ki huce ba ne ne?
To ai
Ke gani fa kike da zawarci nake zuwa.
kuma zaurarci kake zuwa mai gida, kuma ni na isa in ce ka kai zaurarci. Amma cikin dare da sosai tukuna ka to gida ɗin nan ne raina baya so.
To hira muke yi kuma. Kin ga kuli kulin nan in ban cinye shi ba ɗan kwan uba nake.
Bazo. Eh, ka gani gari wannan ka lalace sosai fa. Gari wannan ka lalace o, ka lalace sosai. Abubuwan da ka faru, safukanci wanda kina yi a cikin gari wannan. Safukanci wanda kina ya yi yawa wannan a cikin gari.
To,
Shine kina yi magana kanshi.
ina ga, me take yawa ne ba ka san abin da ta faɗa.
Yace fasikanci yanzu da iskanci ya riga ya yi yawa a doron ƙasa.
Eh, gaskiya hakika.
Yace ba abin da za sai dai a riƙa addu'a.
Eh, abu da ya kamata a dinga yi don mutum yana abin da ai.
Sosai.
Salamu alaikum.
A kimburo kimburo.
A karama kalla. Alare ne. A karama kalla.
Kimburo kimburo.
A gara maka Allah ya gafarta mana.
Barka dai.
Allah ya gafarta mana.
Malam mai rama kenan.
Gafarta mana.
Alare ne.
Eh, barka dai.
Sani sani wannan
Lafiya lafiya
Allah gafarta mana.
kan ne wuro jam.
kalau.
Allah gafarta mana.
Madalla.
Madalla fa
Yawwa, barka dai.
Kimburo.
lafiya ya jama'a.
Madalla. Lafiya lafiya Madalla.
Ka zo lafiya.
Allah gafarta malam.
Eh.
Allah ki gafara da malam sosai ba.
Wai Allah gafarta malam yake nufi.
Eh, Allah ki gafara da malam.
Shi ne Allah gafara.
Allah ya mana gafara.
Amin.
Ami ami o.
Allah ya sa mu cika da imani.
Wato akara maka Allah faɗuwa sai ta zo daidai da zama.
Eh.
Dama ka zo ka same mu ne muna cikin wani jumami na wata damuwa da muke fama da ita.
Eh wallahi.
Wato bai raba nan da kake ganin sa kaman bai san komai ba. Shi ma yanzu yana kula da abin da yake faruwa gaba.
Kamar me fa?
Malam, fasikanci da irga yawa yanzu ya zama ba wani babba ba wani yaro a kar makallau.
Ai shi fasikanci. Ka gane? Ni abin da na lura mu malamai wani sa'in mun faɗa ya ga kamar abin ba faruwa zai ba.
In ban da aka
Eh haka ne.
Haka ne ba.
Mu kuma mun riga mun gani.
Haka ne sosai sosai ba.
A kar makallau ne kake hamma?
Wato mun faɗi magana sai a ga
Salamu alaikum.
Alaikum da salam.
Rawakallahu.
Jama
Rawakallahu.
Barka dai.
Rawakallahu.
Jama jama.
Rawakallahu. Na gajiya.
Lafiya lau, lafiya kalau, lafiya lau, lafiya kalau.
Lafiya lau. Lafiya lau. Ya almajirai. Sannu sannu.
Madalla, madalla.
Sannu sannu. Ai mun samu maka.
Okay.
Barkan ku da na gajiya.
Jama Mun saka to di sango.
Lafiya. To.
Amma abu wanda sai ka yi maka kwaikwayi di wankan kore.
Eh.
Wankan kore ba ni da kunya.
Wai kai wa ka ta kore gargaɗi, ka ta kore ba shi da kunya.
Ya so ya karba gari rogo ya sai kawo kudi ko shekelen giya sai ba da kudi.
Eh.
Gashi shekelen giya ya wuce.
To je ka
Ok, ya to ya. Ok, shi kenan.
To shi kenan.
Baka da problem. An kin baka kisu baka sosai ba.
Eh. Kuma to Allah dan Yarabawa kuɗin gyaran fuskar nan a yi mun ƙoƙarin su do Allah.
Wani
Ok, kudi na jara fuska ko. To shi kenan.
Eh.
Zai so ka yi wani kuma.
To.
Sai dan juma.
To.
Sai dan juma. Na gode sosai fa.
Madalla. Madalla. In da busasshen kifi ka turo yaron ka ya kawo mu.
Ok, baka da problem.
Eh.
Wannan dan Juma ya shiga uku a bakinsa.
Yawwa. Wai an jima. Ka san an daɗe ba Hausa ne.
Malam ne yake jawabi kan damuwa wacce muke ciki yanzu.
Allahu akbar.
Ita ai su dama in sun faɗa sai a gani kamar abu ba zai faru ba.
Ayo kuma malamai ai dangin annabawa ne.
Wato abin da nake so a gane. Ka san ita shi fasikanci wani abu ne Allah ya sa ya harinta shi ba.
Haka.
Saboda ka san babu wanda zai yarda a yi da nasa.
Eh, a gaskiya.
In an yi da naka ba ka ji daɗi ba.
Ƙwarai kuwa.
Eh, ba za a ji daɗi ba har.
To haka, dan haka Allah ya harinta nashi.
Allahu akbar.
Eh, ita aba ce wajen amma ba za ka ji daɗi ba.
Eh. Eh,
Ko in ka ga ana yi da naka ba za ka ji daɗi ba abin yayi yawa.
Eh, eh,
Kun gane? Wato gashi na yanzu ka lura mata yanzu Allah ya yawa da su a duniya.
Allahu akbar.
gaskiya ne hakika kam.
Sai ka ji an yi hatsari maza ne suka rasu.
Suka mutu.
In ka ji an yi haihuwa sai ka ji an haifi mata.
Eh, wannan haka ne.
Wannan mai fasikanci ba zai yi ba. Kuma gashi sai mutum ya gargaɗi yanzu akwai wani yaro a unguwarmu ana ce masa Ma'ila.
Eh, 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 na ji, na ji.
Ma'ila Babba. Wallahi dan iska ga yaro
Wai ba ta yi aure ba?
ba ma bage amma wannan yaron ya cancanta bage shi.
A unguwar ku yake.
Ke shege ina nan wani dogo
Ba ta yi aure ba hannu?
mai kama da cinnaka.
Amma ta yi asara. Au kamar mu ɗaya ne.
Eh, kamar ku ɗaya da shi.
Allah sarki.
Zai a ce har yanzu ba shi da aure. Fi sabilillahi.
To aure nufi ne na Allah.
Gaskiya ne akar mukan.
In Allah ya kawo lokacin sa zai.
Eh,
Eh, kuma shi aure yana da falala.
a sosai.
Saboda in baka da shi.
Da akwai bambanci da ta mai aure da ta mara aure. Aure ai sunna ce muwakkada, sunna ce ka karfa.
Haka.
Yawwa. Kuma shi idan kana da auren sai Allah ya buɗa ma hanyoyi da dama kai ta samu.
Saboda haka duk wannan ga cikin wannan hali. Ai na gaya ma ai na da falala.
Kuma kana da auren in baka da shi kara
Haka.
sai Allah ya buɗe ma wata hanya.
Haka.
Mun gode mana Allah sa ka alheri.
A hajiya gama da Allah duk lokacin da ku tashi fita unguwa ko wasu abubuwa bai dace kin sa wannan kayan ba.
Alhaji, ai ba na sa su.
Eh, wani misali ma ko da dai za ki sa ya dace a ce kin sa wasu kayan daga ciki. Saboda wannan kusan ga cikin kinan a ciki.
To.
Lallai. A ina bayan ne?
Ba tun ina kai tun da aikin nan da kai masa na ɗazu ai har yanzu.
Bawo! Bawo!
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ba.
San hajiya na kwana. In ta lafiya.
Ina gajiya. Lafiya ƙalau.
Madalla. Sannu.
A sako nake so zan baka da Allah.
To.
A wajen Ibro.
To.
Akwai mutane da suka zo suka same ni su wanda.
To zuwan nan?
Eh, muka ɗan gaggaisa da shi yake tambayar sa Ibro yake mun bayanin a Ibro yanzu abu al'amuran nasa alhamdulillah.
To.
Saboda ya bani labarin irin shiryuwar da da kuma irin tsare-tsaren koyar da karatu da wasu abubuwa da yake domin ci gaban addini.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ka gani?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
To ɗazu na bi ta gidansa a lokacin zan tafi Kano na sa aka kira shi sai aka ce baya nan.
To.
To saboda haka yanzu abin da yake akwai. Ka je ka gaya masa na zo neman sa ban same shi ba.
To.
Shi ma kuma na san zai mamakin neman sa da na je.
To. A yau dama.
To bayanin da za ka yi ma ba akan wani abu ba ne. A na ji labarin irin shiryuwar da yi. A ka ce masa ina murna da wani abu, Allah ya sani, Allah ya saka da alheri. Kuma muna nan da burin taimakon addinin musulunci a duk wasu abubuwa da suka taso masa. A na harkokin addini, na harkokin taimako na bunƙasa addinin musulunci da wasu abubuwa. Ka ce kai tsaye ya zo ya same ni.
Kuma idan na dawo da Kano ma da daddare, tun da yanzu koma zan yi, ka ce ya zo da daddare domin yi wannan magana da shi.
To.
Eh, to magana da za ka yi mai kenan.
To.
Maza da Allah.
To.
Ya sauri ka dawo sai mu tafi.
To Alhaji.
Eh.
Sai na dawo.
Ta ba. Allah dai ya taimaka.
Hajiya, kin yi shiru.
To me zan ci? Ai na ji kana magana ka samu
Amma ciwo, amma kin kan naki ya daina ciwo ko?
Eh, na samu sauƙi.
Kuma ga shi baki je asibitin ba, ko da mallan lambo ne dai kawai.
Ya ba in yi lamon?
A Hajiya, na san lambo ne kawai dai ba kya so. Ke na ta abin da kika wasa a asibiti kawai allura.
A'a, ni kan gaskiya ba na son allura ba.
To kuma da kin ci gaba da karatu, ba za ki iya yin malamar asibiti ba kenan.
A'a, ni dai zan yi mana Alhaji.
Amma ai abin ya kama kawai sakin cikin ki zaki.
Matsiyacin banza, matsiyacin wofi. Muna cewa ruwa bana da mu samu ruwa mai kyau ba, amfani ya fito, ka je ka tura dabbobi su cinye mu.
Ha?
Yau malam kallon wani, ai dama gidanka zan je.
Allah kalla. Allah. Kai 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 yalli ja. To shauri gida lafiya a gari.
Ka gama?
Ya gaishe ki da mai nai to.
Yanzu fi sabilillahi kana ganin amfani haka wancan shekarar muka yi da kai.
To. To.
Ka bani haƙuri zan je wurin mai gari, na haƙura na ƙyale. Sannan bana muna ganin cewa ruwan nan ga shi ga kaman shi. Amfani ya fara fitowa, ya fara kyau, yabanya ta fara kyau, ka je ka tura min dabbobi a ciki su cinye, haka ake yi?
To kai dara bara kai. Malam kalla.
Menene?
Ni fa duk abin da kike nufi fa ni fa ina daidai da ke. Ni fa wando ne na shi daidai na isa gindi kuwa fa.
Kana daidai da
Kowanne rigima aka ebo sai ashe ba so. Ba so shi kadai ke da shanu a garin nan.
uban wa yake kiwo a kusa da gona na?
A dalla bara kai ba zagi.
Eh? Na ce uban wa ke kiwo kusa da gona na ba kai ba?
Nace babu zagi a cikin wannan lamari, babu zagi.
Eh?
Tunda dai ta hadi kika shi a miki ko ne na yi ko ba ni bai tunda ni kuka sani Fulani ne da suke zuwa suke yin barna wato su ba su ba.
Kwarai, kai min. Eh. Wancan shekaran da wane yi rigima ba da kai ba ne? Ba kai ka tura min dabbobin ba ka bani haƙuri.
Malam kalla, renan mirenuwa wallahi.
Menene? Ai Allah, kai mun mannan sannan ka zage ni?
Na she kiki yayi ni. To wai kin ganni? A shari'a dare mana.
Ban gane na ganki ba.
Eh, a dare a shari'a. Shanu shawun shanu na wanne iri ne?
Ai ka taka sawun barawo in ma ba kai ba ne, tunda da kai muke duk shekara da kai muke.
To kin ganni? Na she kin ganni A do mana do zo ki ji nake, zo ki ji nake, zo mana a daidaita ai.
Wallahi wurin mai gari zan je. Wurin mai gari na fasa zuwa togaciyan ma wallahi. In ji me zan a daidaita me?
A dara mana.
Ka yi min sannan ina maka magana sannan ka zage ni.
Dara mana na she ki.
Don ka gaban jin yaran ko?
Eh, na ji kin yi amma na ki dakata.
To a tsaye nake.
Dakata in gaya miki wata Kin san Fulani suke sha banda fat ko nan gata fat banda tanka ko nan gata sudu.
Ka sake komawa zagin.
A wai ba zagi ne ba ai misali ne miki. Kin gane ko tunda har kin she na shiga nan na yi ta'addi.
Kwarai, ƙwarai.
Ko ba gaskiya ba to na yadda na yi.
To
Ko ba gaskiya ba tunda har na riga da na kaga wata shekaran ma ba wani abu ba ne yasa ni kaina na riga da na yadda.
Eh, menene to?
Eh, abin da yasa kin san wasan mamantar ne ta tsaya ta shiga tsakaninmu.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
Ko ba dai eh to ai na sani ai.
To ai yanzu ba mantas din. Sai mai gari.
To ba dai aje mu ga nan mai gari ba zancen duk bai kai haka ba. Ni da ke mu daidaita yanzu abin da zan miki na ta'adin nan yanzu sai in miki bayan da zan na ɗauka na.
Wai da ka ta tukunan tambaye ka.
To
Shikenan kullum kai kenan ka zo gona na kai mun banna mun haɗu ka ce mu daidaita.
ce ki dakata mana wajen mai gari ya duk bata taso ba. Yanzu dai abin da nake so da ke Allah do annabi wannan dai a rufa asiri.
Eh,
Gaba in kin sake gari na gonanki to do Allah sai ki san abin da zaki.
a ni fa ba zai yiwu ba.
Baba malam kalla.
Bannan da aka yi min na nawa ne?
Malam kalla ki yi haƙuri do Allah.
Bannan nawa aka yi min?
Eh, na yadda na ɗauka. Mi hocci.
Eh?
Nashe na ɗauka. Eh, nashe na ɗauka.
Garan za ka yi min magana ka rinka bani haƙuri da Hausa.
Ai nashe na ɗauka do Allah.
Ka daina zagi na.
Ki yi haƙuri.
To za a biya ni banna na koko?
Eh, za a biya ki. Eh, za a biya ki. Yanzu dai bari dai tukunan ɗan abin nan ko saboda dai kin san lamari abun dai kin san ga yanda yake. Kai Allah ya tubarka bi ka ɗauka. Kun dai kan mabi eh nashi Allah ya miki albarka.
A'a, kuma abin sai ya yawa ba sa abin sai ya yawa. Wallahi zan fasa haƙurin.
A'a gashi do Allah karɓi do Allah karɓi nashi karɓi do Allah.
To shikenan.
Yawa yawa to madalla do Allah do annabi a dinga a'a ai ba ni ne ba ke she ke ya kamata da kike da dukiyanki ke ya kamata ki dinga kiyayewa ki dinga gani wanda suke muku ta'adi mu fa ba mu ne kawai Fulani ba.
Madalla, ai ba ba komi. Amma duk Allah a riƙa kiyayewa, duk Allah duk annabi a riƙa kiyayewa. Amma ba so kowane ne ya shiga tunda mun riga mun saba yin wannan abu da sai a dole ce kai ne.
Eh, na sani ai amma dai na yadda amma dai na she akwai Fulani da yawa.
Ko kai ne ko ba kai ba ne, a dole kai ne. Eh.
Akwai Fulani da yawa.
Ba gaskiya ba.
Kwarai.
Mu da muke na gida wanda muke tare da ku, idan suka zo suka yi muku ta'adi sai ku shaida mu ne. To amma na yadda babu wani abu da
Yau kuma kun gan su za su shiga sai ku hana su tunda kun san ya taso ku za a ce.
Eh to haka.
Yawwa.
Na gode wa.
To madalla.
Na gode.
Yawwa.
Madalla. Allah kar wani ma ji magana.
A ba mai ji, ba mai ji.
Yawwa To madalla.
Yawwa. To sai an jima.
Sai an jima. Haba. Amma faɗi ka doka Allah ya tubarka ma. To ni ban yi ta'addi ba, ashe min na yi ta'addi saboda da yare na mu.
Assalamu alaikum. A ce kar ki share mana toka. Yo kuma.
Sani da zuwa.
Yawwa kan. Kina da kalau? Wallahi sai wani sabon haske kike da
To zan yi kyalle tun da mai gida ba na dole nan in yi kyalle. Kawai kai kai ya ɓarke shigowa gidan nan lado ba sallama ba komai.
To ba dole sallama mai zan yi tunda dai na riga na san baya nan.
Kwarai. To Allah ya kawo da ɓacin rana.
Amma da ba za ta ɓaci ba. Na ga wannan zafin rana. Allah ki sai wannan zafin rana ai sai ga. Kada ma gidan da ina jiran ki Allah.
Yanzu bari in ƙarisa nan tattare.
Na ɗebo tafiya da yawa.
To. Ba mai kama.
Da hantsin nan gargad gargad fayau fayau.
Yara nake yi to.
Ya ke ba miji ba kike wa tara.
A ya kuma ne ga baki nan baka ni ko?
To ya ne yan mu biya riba mu sha kiɗa ne ba ya mana yara ba. Mu da muka ɗebo ƙura muka yi goda ta kuma mu aiwatar da ƙura.
Ba mai kada kawai kake shigowa gidan nan ba sallama ba a ci.
Yau to ka ai mai iri shi ke da duka. Mai gidan sanda yake gidan shi ne da gidan, amma tun da baya na yau mu ne.
Haka yake. Yau ku ne da gidan.
Eh, a. Fatar ruwa. Ba za ki gaya mun wai? A to shi kenan ina.
Ka ji wannan mutumin ina cewa ya hiru ya hiru har da cewa ina ga to bari in ga da me zai zo wannan ikon hukunci, bari in ga da wani abin da zai zo. Bari in ga wannan ikon hukunci. Ya ikon Allah. Haka aka yi? To ai yi kenan niyya nan ce.
Wato
Kuma kai tun arziki yadda zan iya hakan nan.
wa ai nan na ga maki nace da ke tanda mai gida yake gidan ki ne, amma muna nan. Awo. Ai maganin a'a.
Kuma kai ka koro wani ka shigo?
To ka ya ke ga zan.
Ai shi ke.
Yanzu kin ga shi a matsayinsa kin ga na yi fataje. Kowa ya ga rigar na tsaye da rigar mai gidan ki ce. Yanzu da ma yana zuwa yana ba da labari a gari.
Zai ce mai gidan ne ya same shi.
In sai je gun ƴan uwansa haka ne bai san ni ma ɗan uwan ba ne.
Ba mai kanwa.
Eh. Bismillahirrahmanirrahim. To kada ana a san za a gaggauta a gama yaren nan domin ba a zama ni ma zan yi ba. To, eh, dan je na gaya miki dan abin da za mu yi. A yi a gama ko? To, eh.
Ba ko ɗaya.
Ya ya ka yi rahmatu da asiri. Mama! Mama! Ina ta kira ina gwamma gwamma. Ina ta kira me kike a ɗaki ne gwamma?
Yanzu mai gida shigowa gida ai ka yi sallama. Kada shigowa kawai ka samu tabarma ka zanna. Eh, na san ka shigo gidan tunda baka yi sallama.
Kai na ne don Allah a rikice kin san duniya da take zauna. Ya rikice.
Kamar yaya?
Hawa gwamma. Kin san inda duniya take kuma ke yanzu na shigo gidan nan ma ina ta kira. Ai mutum ya shigo gida a ɗan kawo masa ɗan wani abu zai samu ya ci.
Ba abin da ya sa ba an samu saboda da ka shigo baka yi sallama ba. Kuma ba wani abinci ne ka ban man. Ai sai ka bari za a dafa mu ci. Ni ma yanzu nan yunwa nake ji, jiran nake ka zo ko ka zo da dan abun dubarun da za a yi.
Yanzu wannan ƙanzon duk an cinye shi.
Mun cinye ba komai, ba komai.
Kai. Mata da garari kuke wallahi tallahi.
Galari, ana galari da ciki ne?
To a kin gaba za ki ji Allah na sha gaya miki.
To.
Annabi ta ya ciki kasa shi uku ake yi.
Mhm.
Aka ce sulusul lil ta'ami wa sulusul lil sharabi wa sulusul lil nafsi.
To. Mhm. Mhm.
Kaso ɗaya a ci abinci, kaso ɗaya kuma a sha ruwa, kaso ɗaya kuma a bar shi numfashi ne.
Mhm. Mhm. Kaso ɗaya kuma. Mhm. To ni ba zan iya wannan ba.
Mama, wallahi tallahi ya kamata ki dinga jin wa'azin da nake miki.
Mm. Mm. Ai ina ɗauka.
Da ana ɗaukar wa'azin nan a ce ƙanzon waya an cinye shi.
Salamu alaikum.
Ba za a ce
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amin alaikum salam.
Ke
Ashe ma kuna zaune.
Eh?
Baban ma na
Yana zaune. San da zuwa.
ba zama za ki ba tukuna.
Da rana na faɗa mai bai kawo ki gidan nan.
Ai asibiti na je na ji an ce ɗan gidan Sada yana asibiti. Sai na je na gaishe shi na wuce ta ƙofar gidan nan na ga bai dace in wuce ban zo in biya in gaishe ku da zan wuce.
Ya ce?
Aura tsowa kai magaisa?
Eh, saboda Allah, ka ko ai ba ka zo nan ta wuce ba.
Na ga na ce bari in zo in duba lafiyar. A ashe jikin yaro haka yayi zafi.
Ah, wallahi. Wallahi tallahi in gaya miki yaron nan ne ga nan a kwanta a tayar.
Ni ai jiki ya ban tsoro.
Wallahi.
Dan da zuwa ina gajiya.
Ba gajiya.
Da mu wallahi ma ina son in je gidan naku. Dan ina son ba ɗaukan karatu wajen malam.
Ɗan tamale na taurin kai ne da kai. Ba ji kake ba, kar ku je ku yi faɗa da malam, ka san shi da zafin karatu.
Ai ba haka ya kamata ki ba ke. Tunda mutum ya zo ya ce zai je aikin alheri, ai sai a tsaya ya addu'a, ba sai an ce ga zance ga magana ba.
To, shikenan zan gaya masa in naje.
Tunda ya gaya miki ai ba laifi.
Eh, zan gaya masa in naje. Sai ka kokarta ka zo.
Ke ni ban ne ina miki gargaɗi ba. Ko da yake kin ce asibiti kika je kika ratso, ba na son fa ai ta yawo da ranar nan fa.
Haba wai yawo ina take zuwa ne mai gida? Yanzu ta ratso ɗin ta ga lahiyar mu ma laifi ne?
To, na yi shiru gam.
Eh? Haba da Allah.
Na yi shiru.
To,
Ita ba zuwa sai ta ce ga wani abu da aka yi mata ba.
tashi ma zan yin tafi.
To,
Tafiya zaki?
Eh, tafiya zan yi.
Ki ce ina gaida mai gida.
To, sai ka
A gaishe shi.
A tashi mai gida.
zo ɗan tamale ne, sai ka zo.
Sai an jima.
A gaishe.
To, a gaishe mun da malam ɗin zai.
A tashi mai gida.
Allah ya kiyaye.
To, mama.
Yanzu ka ga da ta zo na san ji daɗi wallahi.
Ai din ma na ji daɗi. Kin san yaro ba a nuna masa, ba a saka fuska a gabansa.
A.
Shi za ki gaji na matsa, amma da ta zo ni ma na ji daɗi.
A saboda
A ɗan zama ne? Ke, ni zan fita.
Za ka tafi?
Eh,
Tafiya ta jiya tun za a sake.
ki ba ki haƙuri a wani.
To ana gaba ka me sa hannu a aljihu ba.
Zan dawo ne.
A'a, ni a kawo kuɗin cefane. Ni ma ka eh.
Kuɗin ce ne. Kai mama. Ki za ki bari ko?
A'a, ya zan zan bari. Ka fa kace ciki wannan a bashi na ruwa wannan na a kasa uku.
Eh, a kasa shi uku ba? Eh,
To yanzu ko kashi biyu ɗin sai ka miƙo.
ga wannan.
To.
A can ba ajiye min naira 48.
To a wannan ɗin ƙwandala biyu za a kashe?
Eh, a kashi kwandala biyu ta isa. To Allah ya ajiye mu.
Ya ka dawo.
Sai nan ta Allah ya sa.
A da lafiya. To yanzu kai za ka je can wajen yayan taka ko? Ko sai zuwa an jima?
Eh, ko kuma sai an zo tukuna.
A dole ka yo cefa nan. In go aje ka yo mana cefa nan.
To.
Duk abin da ka ga ya kamata ka haɗo mana.
To shi ke.
Yau baki a garin nan kai saboda Allah ya ba kaja suke ba, kuma aikin yana tafiya daidai. Saboda duk baki daban-daban idan suka zo muka kiraye su suna ba mu haɗin kai.
An ce na zo daidai filin gidan man nan.
Akwai irin malam.
Ana zuwa sannan ku dai.
To aiki muke yi akan bisa buƙata.
Sai Allah tambaya nake yi. Salamu alaikum. Lafiya lafiya lau.
Assalamu alaikum. Bismillah mana kawo kan misali mana misali musulunci yi na tabbatar musulunci mun gane ka bismillah bismillah.
Sai mun gaisa.
Na malam.
Bawan Allah ina tambaya bako ne ni a nan garin.
Bismillah bismillah ba fa da sani kuma ka gida. Salamu alaikum. Gare ka tukunna ka ce ma. Zai so muka so mu yi tukunna sannan mu ga maka abin da yake ɗauke da shi.
Uban nan dai ba za ku gaya min inda nake nema ba.
Jimana ina zuwa da Allah. Malam tukuna tukuna da Allah ina tambaya kai bako ne ko kuma bako ne ko?
Bako ne ni. Eh, na an min misali ne da wannan gidan mai.
To madalla aiki ne aka yi. To
Akwai wani Alhaji Isma'ila na Bello ofisa.
na'am. Eh, au.
An ce inda na zo gidan mai duk wanda na tambaya za a nuna min gidansa ba.
Ai ba ɓoye ba ne, dan gari ne kuma babba ne a garin nan ko yana nan. To ba ta taso ba, mu aiki muke yanzu takarda muke ansa aka ba muke ta bincike ta.
Muna neman takardar bincike a gurin ka.
Cikin da nake akwai takarda haraji a gona bawan Allah.
To kai gidan sarki kenan ka zo da taka.
Ba ruwan murtaka. Ba ruwan murtaka. Ta mu muke so tukunna.
Au.
Ba ruwan murtaka mai gida.
Ta garin mu ce wannan duba.
Kwantar da hankalinka, ba wannan muke amfani da ita ba, ta garin ku daban ta nan daban. Tamu muke so Murtala za mu ga.
Duba bawan Allah. Ita ma takardar taimakon ƙasar. A garin mai har gida ake bin mu da ita.
Ta garin ku ce wannan aiki.
Eh,
Wannan kuma ba garin ku ba ne.
Ba da Allah. Ba gani wannan ta garin su ce ba ta nan ba.
Wannan ta garin ku ce.
A'a.
Mun ji ko?
eh.
To wannan ba ita muke so ba.
Ba shi.
Mu ta muke so.
To yanzu ya za a yi?
Ya za ka yi? Mutala takwas.
Yanzu ni ba wai zan cika ku da surutu ko na raina muku aikin ku ba.
To.
Bawan Allah matafi ne ni banda mutu lafiya a jihuna ba ni da wani abu.
Kaga idan kana za ka mana sa akan wannan takarda wallahi za ka yi ne. Wallahi wani so.
Ina ne gari? Ai garin na zo dama.
To. Yalla ka kana gaban da ke sako?
Bashi.
Bawan Allah a kan hanya nake mutala nan abinci ɗin ci da.
To abin da nake nufi a nan yana zuwa kaga duk bakin da muke samu ba sa jawo mana ra'ayi.
Ni ba ka mutala ba.
Da mun magana ɗaya biyu jimana ka bari a basa.
Ran kai da ba wanda na sani a garin nan banda Alhaji mai kananzir.
Wai dakata a nan. To ka ji abin da ya faɗa mu kuma mun hando ba da shi.
A yanka mu ko rabin ta ne a bani.
Wannan tsakanin kai da shi ne, mu dai mun yayi mu. Mu dai ba a mana jan rai.
Ka ba su kuɗi kawai. In ba ka ba za mu
Shekara nawa muna wani aikin hankali bai taɓa tashi ba sai game da kai bako guda ɗaya. Bako ya zo karɓa ɗaya biyu abin da aka faɗa. Aikin yana tafiya daidai. Amma kana nema ka mana yawo da hankali.
Tafiya ba ta rana ba wallahi. Ban samu sisi ba a gare mutala tara da ɗaya zan bar gurin. Kuɗi kun riga kun tace ke kuɗi cikin mutala tara an ce takwas ɗan baya. Sauka a gari ban kama ko ban kowa ba. Ba shi an kamun ya nan yi.
Ka ce.
Eh? Sunana? Isma'ila Tinnaka. Eh.
Daga wani gari?
Wannan gari da ka faɗa na farko ba namu ba ne ba a nan nake ba daga kamiya nake.
To an kama kasan nan gefe.
Ya garɓe kamiyan garin mu kenan. Ba Allah ni ba wani za a yi mu.
Shekarun ka nawa?
Ana tambayar ka.
Shekarun ka nawa? Mun buga ta kare.
Shekara ta 54.
54.
Eh. Yalla bai na gode. Na gode.
In wannan Allah ke hanya.
Ba wasu ba za su sake tare na ba dai a gaba.
Ka riƙe da kyau.
Duk wanda tare ka bashi wannan.
Saboda wallahi sai dai a rufe na ka sake tare na a gaba. Ba
Wannan ko garin ku za ka tafi da ita ka riƙe idan ka shigo daidai idan ka fita daidai Allah ba da sa ka hanya.
garin mu ma wannan ba wani amfani za ta yi.
Sai ka sai wata. In ka san sai ka sai wata.
Sai an ji ku na gode.
To madalla.
Ban haɗa ku da gaman.
Jama'a. Baki daban-daban suna zuwa aikin wajen shekara nawa yana tafiya daidai amma sai riƙa yawo da hankalin kana ji ba. Haba.
Kin je barkan nan da kika ce zaki?
Na'am.
Barkan nan da kika ce zaki.
Ban tafi ba mai gida, ina shirin tafiya kenan.
Ai gwanda ma da baki je ba. Saboda kin san Madan More ya yi wani alkawari zai tada garin ne. Tsohon soja. Ya ce za iya gaba ɗaya zai tada ita yanzu. Wani sau yake zai sa yaransa a su ke fareti. Ba ki ga yasa a ci magi ma ya kwan wannan da zama ba? Na ce da kin ne da sai gudan wuta kina can.
Haba.
A
Da gaske mai gida.
an rabu da kata koren ransa ya ɓaci. Wai. Kin san wato shi tun daga inda kata kore
Eh.
ya ce ba hawa teburin sulhu da mutanen Zaria. Kin san ya nemi jika hajiya mai shinkafa.
A Zaria?
Eh, aka samu wani aure ta can a dangin su can zage-zage.
Eh.
To yanzu dai, eh shugaban kasa ma ya sa masa hannu a takardarsa.
Ya tsine su gaba ɗaya. Eh, mai gida.
Zai tada garin wai ya noman rake ko ake fareti a ku. Bari in balla ƙofar gidan mai unguwa in gaida shi.
A'a mai gida tsaya.
Daga nan masa gyara fuska.
A'a tsaya.
In tsaya miki ne.
Tsaya tsaya. Zauna, zauna ka ji.
Duk magana da za a gaya gaya ma.
A mai gida zauna dai.
Ni na gaji da zaman don Allah gaya mu.
To mai gida ka ga yanzu dawon mu ta kare.
Eh. Mhm.
Yanzu kuma mai daddawa ta zo ƙarfa kuɗin daddawanta.
Eh.
To ai sai ka bin kuɗi daddawa kuma maganar dawa ne ko ka aiko da shi daga.
To dawa dai kin san da daddare kawai ake dan mantuwa. In kin yi da ba me yake ke cinyewa ko?
A'a mai gida.
Saboda haka sai mu haɗa kuɗi mu saya. Ni da ke tun da dama ni sau ɗaya ake san muntuwa. Sai mu haɗa kuɗi ke ma ki za a cikin mu saya.
A'a mai gida ai maganar haɗa kuɗi ba ta taso ba ni ba za ka ci mame ba ne.
Sannan kuma daddawar sai a yi min haƙuri.
In yara suka shigo zan ɗauka in ba su.
Daddawa kuma sai ki gaya mata ta yi min haƙuri in Allah ya kai mu ran kasuwa.
In gaya ni daddawa haka.
Eh, bari in je gun mai unguwa in duba shi.
To ya ka dawo.